To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ya wa barakatuhu. ‘Yan uwa ahalul barakati, ahalul wannan tafiya tamu da masu sauraron mu, Allah ya muku albarka. Ubangiji Allah ya sada ku da rahamarsa tare da mu da ku gabaki ɗaya da muke faɗan waɗannan abubuwa. A shi dukkanin abin da aka ce wannan abu ilimi ne, to shi fa ilimi gabaki ɗaya a Yahudawa ma da Bani Isra'ila da Allah ya ba su ilimi, sai Allah ya ce wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Ma'ana dukkanin abin da ka ji ya zo a gaba ko ba'adu a baya, to Allah ya ce ɗan kaɗan ne cikin iliminsa ya ɗan tsokano, kamar kai ne ka samu tsakuwa wacce baka cika ganin ta ba a tafin hannunka ma, da za ka yi haka ba za ka ganta ba, sai ka ƙura ido sannan ka jefa ta cikin teku. To cikin ilimin Allah da ilimin abin da ya ɗan samma duniya ya ishi duniya, kowa a cikin shi yake gwagwaya ya ce ya sha da ni'imominsa duka gabaki ɗaya, bai wuce haka ba a misalin Allah. Sai da haka Allah shine mai ilimin da baya ƙarewa, kuma Allah shine mai bada ilimi ga wanda ya so. To a har kullum muna faɗa muku, muna faɗakarwa dangane da abin da ya shafi siyasa. 'Yan siyasa, ku ji tsoron Allah. Abin da ya sa muke yawan faɗakarwa dangane da wannan abu da ya shafi siyasa, saboda jan hankali, domin ku ne a yanzu kuke da ragaman riƙe al'amuran da ya shafi kowa da kowa. To shi fa ku sani, Allah ma abin da yasa yake bambance jahili da mai ilimi, ka san dalili? Shine saboda sani. Za mu yi misali yau dangane da abin da ya shafi sani, shi kanshi sanin. Ba irin wancan sanin da kuke zato ba, wancan shine shi Allah ya kira shi sani ne, amma Allah ya ce alamuna zahiran minal hayatid duniya. Shi sani na boko ba wai an ce ma bai da amfani ba, yana da amfani kuma yare ne, amma kar ka ɗaukai kaman addini ɗan uwana. Ka ɗauka cewa yaren turanci ko karatun boko yana da amfani fannin kasuwanci da ƙara taimakon ka gurin wayewa da wasu abubuwa. Amma ɗan uwana, ka je ka nemi karatun sanin Allah. Domin ka ji shi kanshi Allah ta'ala maɗaukakin sarki ya ce ya alamuna zahiran. Menene daga ƙarshe sai ya ce minal hayatid duniya. Suna da sani ƙwarai, amma daga cikin al'amuran abin da ya shafi rayuwar duniya. Amma sai Allah ya ce wa hum anil akhirati, amma dangane da abin da ya shafi lahira sai Allah ya ce wa hum gafiluna, sun rafkana. To abin da zai baka mamaki, ka duba al'amarin Ubangiji tun kafin fa Allah ya halicci mutane, Allah ya yi wannan. To amma yau ka duba halin da mutane suka shiga, sun sa duniya a gaba, sun manta da Allah, sun manta da kabari, sun manta da kiyama, sun manta da hisabi, sun manta da daɗi na aljanna wanda Allah yake faɗi. Saboda haka wallahi 'yan siyasa, ku dawo hayyacinku. Wannan amanar da Allah ya baku, duk yanda za ku yi ku tabbatar da cewa kun taimaki kanku, kun sauke nauyin da Allah ya baku. Saboda dan uwana, ka tsaya ka ji, ba wai wancan tunanin da kake na jahilci a gun Allah ba haka ba ne. Ka yi tunani, ko gwamna fa in ya ce zai zo Rigasa, inda muna nan Kaduna muna lissafi da guraren da muke ko kuma guraren da wasu suke, misali, ko aka ce yau zai zo anguwar Rimi, to zaka ga duk wanda za su zo gurin nan masu ilimi ne, amma na me? Na fannin boko. Sai dai in ya buƙaci ganin wasu daga cikin na addini a zo da su. To Allah da kansa, au gwamna da kansa ko shugaban ƙasa yana neman mutafannane na fanninsa, ina ga Allah da kansa. Wanda a cikin Alƙur'ani Allah ta'ala maɗaukacin sarki ya gaya mana, ya ba mu, ya gaya mana cewa akwai ƙisar da ta zo, ya ce afaman ya khaluqu kamar la ya khaluqu, sai Allah ya ce afala tazakkaru. Ka gane misalin ayan nan? Abin da nake so na nuna maka, afaman ya khaluqu kamar la ya khaluqu afala tazakkaru, ai ba zai misaltu ba. Misalin wanda aka halitta da wanda Allah ya halitta, misali ke misalin gunki, sai a ce wannan gunki ne a zaune, wannan kuma mutum ne. Yanzu ka gani ina iya yin haka, ina iya yin haka, ina iya yin haka, ina iya yin haka, ina iya yin haka. Kaga saɓanin gunki, gunki ba zai iya ba saboda shi sassaƙa shi akai. Sai wani guri Allah ya ce qul hal yastawi allazina ya'lamuna, sai Allah ya ce a ai wallazina la ya'lamuna. Ai Allah yana misali da mai sani da mara sani, kaga ba zai zo ɗaya ba. Amma kai jahili, ka je kai karatu wanda mu ya kamata mu sa ma suna wanda baka ma san Allah ba kai, amma ka zo ka kalli mutum mai hadda izu 60, ko iya hadda ya sani, ai ya fi ƙarfin raini a gurinka alaji. Bare wai haka ya dinga kallon shi kana mai kallon. Mu ma kuma mutanen mu suna da gidadanci, ya kamata mu ma mu dinga wayewa muna abu na zamani.
Mutum ya zo ya same ka, bakin ka ya cika da goro yana uban wari, sai ya ga kamar a'a, kai gaba ɗaya ma ka zama wani virus ne a rayuwa. Ba na faɗa da niyyar cin mutunci bane, yan uwana, mu ma mu gyara. Tsaftar nan kaka ce wa ɗan boko ne ya kawo ta, Qur'ani ne. Ka je ka karanta ya ayyuhal muddassir mun fa anzir wa rabbaka fakabir. Allah ya ce wasu ya baka fadahir. Ka je ka karanta ka gani yadda zaka kashe kuɗi ma an ka samu, Qur'ani ya koya maka. Ya ce kai tattali saboda ran da babu kar a guje ka. Duk Qur'ani ya koya maka, ɗan uwana. Ka zo kana ta jahiltar kanka, ko ina ka je kawai ana ma kallon ba gidaje. Ka gyara mana. To sai kuma Allah ya ce wal zulumatu wal nuru, ai wal zullu walal haru. To yan uwa, ku yi haƙuri, za mu dakata anan, babu lokaci sakamakon yanayin lokaci. Allah ya ƙara sada mu a gaba, Allah ya sada mu da rahamarsa, Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu gama lafiya.